Nan kuma, yayin da ƙasashen Turai ke ci gaba da mamaye ƙasashen nahiyar Afirka, wanda masana ke zargin su da ƙoƙarin kwawashe ma'adanan ƙarƙashin ƙasa da Allah ya azurta nahiyar da su. A gefe guda kuma, wani mai sharhi kan harkokin diplomasiya ya yi hasashen cewa dai mulkin dimokuraɗiyya yana kawo matsala ga ƙasashen nahiyar Afirka. Masanin kan harkokin yau da kullum kuma shugaban gidauniyar tallafawa al'umma ta duniya a Najeriya, Umar Tajuddin Gambo ne ya yi wannan tsokacin. Yana mai cewa a halin da ake ciki babu ta yadda za a yi Turawan Yamma su bar ƙasashen nahiyar Afirka su ci gaba da tasowa matuƙar shugabanninsu ba su farka daga baccin da suke yi ba.
Don haka a wasu ƙasashen za ka ga suna yin juyin mulki ga soja. Misali Niger, Burkina Faso, Mali. Yanzu kaga akwai abin da ake cewa progressive military rule. Shi progressive military rule, sojoji ne za su kwaci mulki, amma idan sun kwaci wannan mulkin, aiki za su yi da gaske, ba cutar da 'yan ƙasarsu za su yi ba. Kamar yanzu kaga na ga hirar da aka yi da shugaban ƙasar Burkina Faso, ana ta kawo labarai marasu daɗi a kansa a social media da media na ƙasashen waje. Ya ce a zo ƙasarsa a ga me yake wa 'yan ƙasarsa, ba a dinka jin labarai da yake faruwa a waje ba. So wannan tsari na progressive military rule shine ni a ganina ya fi dacewa ma a ƙasashen Afirka, because Turawa ba za su taɓa barinka ka yi wa kanka abin da zai kawo maka ci gaba ba, musamman mu Najeriya da muke da abubuwa da yawa da suke da buƙata. Muna da man fetur, muna da ma'adanai iri-iri, muna da abubuwan da yanzu ma haka ake buƙatar su, kamar su lithium ɗin nan, su cobalt, kamar su uranium. Duka abubuwa ne wanda yanzu ne duniya ke buƙatar su, kuma muna da su a Najeriya. Saboda haka ba zai taɓa yiwuwa abin mu zauna lafiya ba.